Bashi dai, kamar yadda muka ce, idan mai kyau ne zai iya maka tasiri mai kyau. Bashin da mutum ya karɓa ya faɗaɗa kasuwancin shi, ko kuma bashin da ya sai wata kadara da yana ganin kadaran tana kawo mai kuɗi, ko kuma ta ɗauke mai babban nauyi kamar nauyin biyan haya. Misali, mutum ya sai gida a bashi, kaga wannan ya ɗauke mai nauyin biyan haya. Ƙila da wannan kuɗin a hankali a hankali zai biya wannan bashin, kuma kadarar da ya siya yana ganin abin shi, ya san abin da ya da kuɗin ya mishi amfani. To ta nan ana samun sauƙi, yana yin tasiri mai amfani. Amma tasirin da yake yi marasa amfani kuma, na farko akwai takura da matsi da mutum yake shiga, saboda duk kuɗin da ka samu kana tunanin cewa akwai bashi a kanka, ya za a yi ka biya wannan bashin. Tasirin kuɗin a wurinka zai ragu, saboda me? Ba duka ne ba duka.